Hanya na farko da za ka gane cewa mace ba ta son ka. Hanya na farko da za ka gane cewa mace ba ta son ka. Duk lokacin da ka ga mace tana tambayan ka kuɗi ba tsoro, tana tambayan ka kuɗi ba tsoro, tana iya tambayan wani abu a gunka ba tare da ta ji kunya ko ta ji tsoro ba, wannan macen ba ta son ka. Shi soyayya yana tafiya da kunya da tausayi. Idan mace tana kunyanka, tana tausayinka, ba za ta iya tambayan ka kuɗi ba sai ka ɗauka ka ba ta. Duk wanda take jin ka tana son ka a zuciya, ba za ta iya tambayan ka ba. Ko da za ta tambaye ka, za ta tambaye ka, za ta yi magana, misali ta ce, "Kai, ai yau ɗin nan akwai wata auren ƙawana wani sati." You understand? Idan ka ce mata, "Ah, to akwai abin da zan yi miki ne?" "A'a, ba sai ka yi ba." Tana kunyanka amma tana tura maka saƙo a fakaice cewa inda hali ka yi mata wani abu. To tana kunyanka ne. Kai a matsayinka mai hankali wanda ya san me yake yi, kana amfani da empathy naka of imagination, kana da wayo, kana da ilimi, za ka yi mata wani abu ba tare da ta tambaye ka ba. Amma duk lokacin da ka gani cewa tana, "Ina buƙatar 10,000, ina buƙatar 20,000, ina buƙatar kaza, ina buƙatar ka siya min wani waya, an siyo waya kaza," tana tambayan ka ba tare da tsoro ko tana shakkan ka ba. Wallahi ba ta jin ka a zuciya. Akwai saurayi a cikin saurayinta wanda ba ta iya tambayan shi kuɗi saboda tana tausayin shi kuma tana kunyansa. Akwai abin da nake so in gaya muku ku fahimta. Ita mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku zuwa biyar ma. Amma a cikin saurayin akwai wanda ta ware wanda ba ta iya tambayan shi kuɗi. Amma sauran tana tambayan su data, kati, kuɗi saboda me? Su suke taimakonta a relationship, shi kuma take so. To wanda take so ita mace ba ta iya tambayan shi ba saboda tana tausayin shi, tana kunyansa. Sai da hali ma take so in ta samu wani abu ma ta yi mishi. Saboda me? Tana son shi. Duk abin da muke so muke ɗaukan ɗawainiyan shi. Duk abin muke so za mu ringa damuwa da shi. Another thing da za ka gane mace ba ta son ka shine, za ka gani tana nuna maka cewa tana busy. Kana so ka ganta ne, za ka ga ta ce a'a, tana busy. Kana so ka yi chatting da ita ne, sai ta nuna kaman ita tana busy. Ba ta so ta yi chatting da kai. Ka rubuta dogon rubutu a WhatsApp kana so ka yi magana da ita, ita kuma ta rubuta maka rubutu kaɗan ko kuma ta ce maka okay. Ba ta so ta yi chatting da kai kuma ba son ka take yi ba. Ka yi wani magana wanda tambaya ka yi mata, "Kai, yau zan zo gunki." A'a. You understand? Kina ina ne? Ka ji haushi, me yasa kake so ka san inda nake? Abu kaɗan kake gaya mata amma tana da saurin jin haushi. Akwai wani wanda take so, kai bata damu da kai ba. Kai damunta kake yi. Ya kamata ka san wannan, very important. Duk macen da take son ka, kuma idan ka kuskura kana soyayya, kana gina soyayyanka akan kuɗi, duk abin da ta ce ka yi mata kana mata, duk abin da ya ce ka yi mata kana mata, to in ka yi wasa kai ne za a zo a yaudara. Kai ne za a zo a yaudara. Za ta zo ta yaudare ka, baƙin ciki sai ya kashe ka. Za ka zo kana tunanin kuɗin nan da ka kashe mata, abun zai ringa har 'yan gidansu kai, ko akuya ne ya fito daga cikin gidansu sai ka ji haushin akuyan nan saboda lokacinka da kuɗinka da ka ɓata. Ya kamata ka nutsu ka gane macen da take son ka, ka gane cewa tana amfani da kai. Shi ya sa na rubuta littafi yanda ake fahimtar yaren mata. Ka gane cewa tana son ka ne ko tana amfani da kai ko kuma ta mai da kai aboki ne. Ka fahimci mace da kyau. Ina da littafi, in kana so ka min magana a WhatsApp sai in gaya maka yanda kuɗin yake ka siya. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ita mata, mace idan tana soyayya akwai wanda take amfani da su, akwai kuma wanda take so. Wanda take amfani da su shine take iya tambayan su ba tsoro. Wanda kuma take son shi ba ta iya tambayan shi ba saboda tana tausayin shi, tana son shi. Ya kamata ku san wannan, very very important. Kai kana tunanin cewa yarinyar nan tana son ka, kai kuma baka san cewa ma tana amfani da kai ba ne. Kana nan kana ta ikirari, kana gaya abokananka cewa kana da budurwa, ita kuma tana gaya abokan ƙawayenta cewa wannan tana amfani da shi ne, kai baka sani ba. Ya kamata ka sani, ka sayi littafin nan ka karanta saboda me? Ka zama da cewa kana da ilimi. No knowledge is waste. Kar ka yi wasa da duk kowane ilimi ne ka samu ka. Babu ilimin da ya fi daɗi.
A ce ka fahimci macen da za ka aura, ka fahimci macen da kake zaune da ita, hankalinka zai kwanta. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.